Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Babban bankin Najeriya ya ce tsaffi da sabbin takardun kuɗin naira da aka sauya fasali na da sahalewar doka wajen gudanar da cinikayya har zuwa ranar 31 ga watan Disamba. A cikin sanarwar da bankin ya fitar ta hannun daraktan yaɗa labaransa Isa Abdulmumin a daren jiya, ya ce bankin ya umarci dukkanin bankunan ƙasar su mutunta hukuncin kotun kolin ƙasar na ranar 3 ga watan Maris ɗin nan. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce babban bankin na CBN baya buƙatar karɓar umarni daga wajen shi kafin ya mutunta hukuncin kotun kolin. Rahotanni daga jihar Katsina ta tarayyar Najeriya na cewar 'yan ta'adda sun kashe mutane 22 tare da jikkata wasu da dama a ƙauyen Mai Jifa da ke ƙaramar hukumar Kankara. Rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina ta tabbatar da kai harin, sai dai ta ce yanzu haka tana ci gaba da tattara alƙaluma a kai. Dr. Bashir Nuhu Mabai, malami a jami'ar tarayya da ke Dutsen Mata jihar Katsina, ya mana tsokaci a kai kan ci gaba da taɓarɓarewar yanayin tsaro da ake yi a yankin na Kankara.
Matsalar tsaro matsala ce babba a nan yanki namu na Katsina. Shi wannan yanki na Kankara ko kuma karamar hukumar Kankara da ke wato ainihin kudancin jihar Katsina, wani yanki ne wanda ke dab da iyaka da jihar Zamfara, yana da wani babban daji. Gaskiya hanya ce babba ta waɗannan 'yan ta'adda da suke fitowa daga jihar Zamfara su faɗo jihar Katsina, sannan su je su aikata ta'addanci kuma su koma cikin daji su ɓace su faɗa jihar Zamfara. Saboda haka nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske gwamnati ta ɗauki mataki. Waɗannan abubuwa da suka faru na kwanakin nan bayan nan, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma abun babu daɗi, babu kyan gani, kuma lallai in ma dai akwai wani ƙoƙari da jami'an tsaro ke yi, ba mu iya cewa ba yabo ba fallasa, sai dai mu ce gaskiya bai taka karya karya ba.
Dr. Nuhu Mabai kenan. Ana sa ran nan kwanaki kalilan a gudanar da zaɓen gwamnoni a jihohin tarayyar Najeriya, sai dai ana ci gaba da samun kai ruwa rana tsakanin wato gwamnan jihar Bauchi na jam'iyyar PDP Bala Muhammad da babban abokin hamayyarsa na jam'iyyar APC, wanda kuma shine tsohon shugaban rundunar mayaƙan sojojin saman ƙasar Sadiq Abubakar, lamarin da ya yi muni har ya kai ga kisan wani magoyin bayan ɗaya daga cikin ɓangarorin biyu yayin da ake ci gaba da gudanar da kamfen a tsakaninsu a sassan jihar. Wakilinmu na Bauchi Ibrahim Malam Goje ya haɗa mana rahoto a kai.
Irin wannan kai ruwa rana da ake samu tsakanin manyan jam'iyyun na PDP da APC a jihar ta Bauchi ya kai ga rasa rayukan akalla mutane biyu yayin kamfe ɗin jam'iyyar APC a garuruwan Akuyam da Duguri. Alhaji Faruk Mustapha shine daraktan yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP a jihar ta Bauchi.
Kullum su suke aikata abu na rashin gaskiya, na rashin jin daɗi, na rashin kyautatawa jama'ar jihar Bauchi, amma su suke fara tafiya su fara kuka. To dole mu zo mu kare haƙƙin mutanen jihar Bauchi.
Yayin wani taron 'yan jarida da ya kira, ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi a jam'iyyar APC ya Marshal Sadiq Baba Abubakar Mai Murabus ya ɗora alhakin hatsaniyar kan jam'iyyar PDP.
Mun fita mu yi kamfen, mun je garuruwa da yawa kafin mu shigo ciki, kuma ba abin da muka gani illa dandazon mutane wanda suka fito suna tarye mu sanda muka shiga cikin Duguri.
Irin waɗannan tashe-tashen hankali da kan kai ga kisa sun fara jefa tsoro a zukatan masu zaɓe, har ma suna cewa idan manyan jam'iyyun ba su haƙura sun mai da wukar ba, ba za su fito zaɓen na ranar Asabar mai zuwa ba, a cewar Malam Musa Idi.
Za mu yi kira ga shugabannin APC da PDP da su daidaita al'amari wanda ke kawo rikici da kuma tashin hankali ga al'umma. Sabiya shi ne dai ba dama mutane su zo su yi zaɓe.
Jihar Bauchi na daga cikin jihohin da ake hasashen samun fafatawa mai zafi a zaɓen na gwamna da za a yi ranar Asabar mai zuwa. Ibrahim Malam Goje daga Bauchi, RFI Hausa.
To a jamhuriyar Nijar kuwa da makwabciyarta jamhuriyar Benin sun ƙudiri aniyar ganin yin aiki kafaɗa da kafaɗa da juna domin magance ƙalubale a kan iyakokin ƙasashen. A taron manema labarai na haɗin gwiwa da suka gudanar bayan ganawar da suka yi a jiya a birnin Kwatano, shugaba Patrice Talon na jamhuriyar Benin da takwaransa na Nijar Muhammad Bazoum sun bayyana gamsuwarsu game da yadda lamuran tsaro ke ƙara kyautatuwa a kan iyakokin ƙasashensu. Tsohon Firaministan Chadi Albert Pahimi Ya buƙaci Faransa ta aiwatar da ayyukan ci gaba a zahiri a ƙasashen da take ɗasawa da su maimakon jibge dakarunta a cikin ƙasashen. Albert ya kuma soki gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar Chadi da yin amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen murƙushe masu zanga-zangar ranar 20 ga watan Oktoban shekarar da ta gabata. Ga dai kaɗan daga cikin kalamansa a tattaunawar da ya da ɗan jaridar sashen Faransanci na RFI Christopher yayin wata ziyara da ya kai birnin Paris.
D'abord, il faut que les Africains et les Occidentaux comprennent.
Abu na farko da ya kamata mu mutan Afirka da su Turawan Yamma mu lura da shi shine babban kalubalen da ke a gabanmu shine na matsalar ta'addanci. A nawa gani, batun ba wai na korar sojojin Faransa daga kasashenmu ba ne. Kamata yi Faransa ta gudanar da ayyukan ci gaba a waɗannan ƙasashen, ba wai jibge sojojinta ba. Ya dace Faransa ta fahimci waɗannan ne bukatun al'ummomin Afirka, musamman na matasansu, waɗanda a yau suka ƙosa da wannan alaƙar da koyaushe wani shugaba a Afirka ke da matsala da al'ummarsa, sai ya ruga zuwa fadar Elysee wajen shugaban Faransa don kamin kafa.
Chaque matin sur le perron de l'Élysée avec le président français, bras dessus, bras dessous.
Tsohon Firaministan Chadi Albert kenan. To al'ummomin Mozambique da Malawi na ci gaba da jimamin hasarar rayuka da ɗimbin dukiya da suka tafka a dalilin guguwar Freddy, wadda ta hallaka mutane fiye da 100 game da jikata wasu ɗaruruwa, baya ga dukiya mai tarin yawa da ta lalata a lokacin da ta sake afkawa ƙasashen biyu da ke kudancin Afirka. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
A baya-bayan nan, hukumar hasashen yanayi ta duniya ta yi gargaɗin cewa guguwar ta Freddy za ta iya kafa tarihin zama mafi daɗewa da aka gani tana kaɗawa babu ƙaƙƙautawa, bayan da ta shafe fiye da kwanaki 22 tana ratsa yankuna da ƙarfinta ɗauke da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. A ranar Asabar da ta gabata, da ƙarfin tsiya guguwar ta riƙa yaye rufin gine-gine a yankin tsakiyar Mozambique, yayin da ta haddasa ambaliyar ruwa a babbar tashar jiragen ruwa ta Quelimane, inda daga nan ta dangana da ƙasar Malawi ɗauke da ruwan sama mai ƙarfin gaske da ya haddasa zabtarewar ƙasa. Kawo yanzu babu cikakkun alkalima kan adadin rayuka da kuma hasarar dukiyar da guguwar Freddy ta haddasa a Mozambique, sakamakon katsewar layukan waya da wutar lantarki a wasu daga cikin yankunan da ibtila'in ya shafa. Sai dai a Malawi, jami'an agaji sun ce mutane 99 guguwar ta halaka. A jimlace dai mutane 136 guguwar Freddy ta halaka a Mozambique, Malawi da kuma Madagascar.
Ministan harkokin cikin gidan Murtaniya Muhammad Ahmad ya ce shugaban ƙasar ya rushe majalisar dokokinta tare da tsaida ranar 13 ga watan Mayu mai zuwa domin gudanar da zaɓen 'yan majalisu da na yankuna. A cewar kamfanin dillancin labaran ƙasar, an ƙara adadin 'yan majalisar ƙasar daga 157 zuwa 176. Shugaba Joe Biden na Amurka, wanda ke gabatar da jawabi bayan rugujewar bankin SVB da ke tallafawa wasu masu kirkire-kirkire a ƙasar ta Amurka, ya baiwa jama'ar tabbacin cewar gwamnatinsa ta ɗauki wato ta ɗauki nauyin wato ta ɗauki matakan ganin tabbatar da cewar dukiyar jama'a bata lalace ba. Joe Biden ya ce tuni aka rusa jagorancin wannan bankin. Ga dai abin da yake cewa.
Today, thanks to the quick action of my administration over the past few days,
Sakamakon ɗaukar matakin gaggawa da gwamnatinmu ta yi a cikin kwanakin da suka gabata, Amurkawa za su iya bamu amanar cewa tsarin bankuna na cikin karsashinsa. Za ku iya samun kuɗaɗen ajiyar ku a duk lokacin da kuke buƙata. Ƙananan masana'antu a duk faɗin ƙasar nan ba su da wata matsala, domin kuwa za su iya biyan ma'aikatansu da kuma warware sauran buƙatun da suke da su na kuɗaɗe. A cikin makon da ya gabata, lokacin da muka samu labarin cewa bankuna na fuskantar matsala, na baiwa jami'ai na umarnin ɗaukar matakin gaggawa don tabbatar da cewa an kare gurabobin ayyuka da ƙananan kamfanoni da kuma dukkanin ɓangarori na ayyukan banki. A ranar Juma'a da ta gabata, hukumar inshorar bankuna ta karɓe iko da tafiyar da bankin Silicon Valley. Masu ajiya ba za su fuskanci wata asara ba. Inshora za ta tabbatar da cewa an zuba kuɗaɗensu tare da tuɓe jagorancin wannan banki da kuma rassansa.
The management of these banks will be fired.
Shugaba Joe Biden na Amurka kenan.
Yanzu kuma sai labarin wasanni. Kai tsaye muna tare da Michael Kuduson.
To, barka da warhaka, Kabis. Wato yau dai za a koma fagen fama a gasar cin kofin zakarar nahiyar Turai a matakin 'yan 16n ƙarshe, inda Manchester City za ta fafata da RB Leipzig na ƙasar Jamus. Sai FC Porto na Portugal ta fafata da Inter Milan na Italiya. Yau da za a buga waɗannan wasanni biyu. Wato dan wasan tsakiya na Juventus Paul Pogba zai koma wata jinyar bayan da ya raunata kafarsa a yayin da yake ɗaukar bugun tazara. To Pogba mai shekaru 29 dai zai jinyar kusan makonni 3, saboda haka ba zai samu fafatawa wasan neman tikitin zuwa gasar Euro 2024 da ƙasar Faransa ta fara ba.
To, kasan dama bai je gasar lashe kofin duniya ba sai da rauni.
Ƙwarai, to kuma sai gashi kasan murmurewa ma yake, yana dan murmurewa, to kuma sai gashi ya sake samun koma baya a ƙoƙarin da yake na murmurewa. To bayan da aka yi wasa babu shi saboda dalilai na rashin da'a a karawar Juventus da Freiburg a wasan gasar Europa kenan a makon da ya gabata, Pogba zai buga wasan da watan bai buga wasan da Juventus ta lallasa Sampdoria da ci 2-0 ba. To wata sanarwa dai da ƙungiyar ta fitar ta ce an yi wa Pogba gwaje-gwaje a ranar Litinin, inda aka tabbatar da shi da cewa ya samu matsala da irin matsalar cirar tsoka kenan a cinyarsa. Juventus za ta koma filin fafatawa gasar Europa ranar Alhamis jibi kenan a wannan makon ba tare da Pogba ba a wannan karan sakamakon rauni. To dai ya samu koma baya, muna mai fatan
samun murmurewa.
To duk da zarginsa da ake da laifin aikata fyaɗe a Faransa, Achraf Hakimi ya samu gayyata daga hukumar ƙwallon kafar Morocco don fafatawa a wasannin sada zumunta da tawagar ƙwallon kafar ƙasa za ta yi da ƙasashen Brazil da Peru. Za a yi wasa tsakanin Brazil da Peru, watan Morocco da Peru, Morocco kuma da Brazil, dukka na sada zumunta. To kasan irin waɗannan wasanni suke ɗaga darajar tawaga.
Na'am, to muna godiya, Makin.
Na godiya.
Shugaba mabiya ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Francis ya cika shekaru 10 akan karagar mulki, inda yake jagorantar mabiyarsa a sassan duniya. A ranar 13 ga watan Maris na shekarar 2013 ne aka zaɓi George a matsayin wanda zai maye gurbin Benedict na 16 wanda ya yi murabus. Papa Roma Francis na ci gaba da taka rawa wajen tattauna batutuwa da dama da suka hada da abin da ya shafi matsalar bakin haure da gurɓatar muhalli da kuma zaman lafiya. Dangane da cikar wannan shekaru 10, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Archbishop Ignatius Kaigama, shugaban mabiya ɗariƙar Katolika a Najeriya, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Ya ka kalli wannan rana na cika shekaru 10 da Papa Roma Francis ya yi a karaga?
To, sai godiya ga Allah da baiwar shi Papa Roma Francis cikin shekaru 10 ba shakka ya yi abin a zuwa gani. Ya zagaya duniya duka yana jawabin salama a cikin Roma ma inda yake da shugabannin ƙasashe daban-daban da mutanen da suke zuwa domin su gaishe shi su yi addu'a a cikin ƙasar Rome, yana ba su shawarwari da kuma kalmomi na ƙarfafawa. Tare da su musulmai yana zumunci, tare da wayansu ƙungiyoyin Krista da ba Catholic ba yana zumunci. So mun san shi da aiki da jama'a da kuma maganar saƙon salama, musamman inda ake yaƙi kamar Ukraine yanzu bai yi shiru ba. So muna godiya ga Allah ya ba mu wannan Pope, kuma yana aiki ƙwarai da gaske ba hutu domin a samu zaman salama a duniya tsakanin ƙasashe daban-daban, tsakanin addinai daban-daban. So alhamdulillahi ga Allah da baiwar shi Papa Roma Francis.
Kana ɗaya daga cikin na kusa da shi a matsayinka na shugaba a Najeriya. Kamar waɗanne abubuwa za ka fi tunawa da su irin nasarorin da ya samu a waɗannan shekaru?
So, shi Papa Roma tun ya fara aiki bai yi sanyin jiki ba da kira'an jama'a mu haɗu mu zama ɗaya. Kuma Ko da cike mun bambanta ta addini ko ta kabila ko ta kasa jema, mun bambanta, amma yana ce mu haɗa hannu mu yi yaki da abubuwan da suna ci mana tuwo a kwarya. Musamman bai so ya ji magana ana yaki tsakanin kasa da kasa ba. Bai so ya ji ana zub da jinin mutane a banza domin kawai ba shirya akan wani abu ba. So shi Pope ne wanda baya wasa da ra'an mutum, ana ɗaukan rayukan mutane kamar na dabbobi, baya so. Kuma ya so ya ba musamman mata, ya ba su zarafi domin su ma su nuna irin baiwar da Allah ya ba su. Shi yasa cikin majalisan zama yanzu akwai mata da yawa suna ba shi shawara. To shi Pope dai mun san shi da neman a zauna cikin salama. Bai daɗe ba da ya je Dubai da wani babban malami na musulunci suka sanya hannu a wani takardar da suka rubuta na dangantaka, zumunci, ƙaunar juna tsakanin Krista da Musulmai. To, akwai abubuwan da ya yi da yawa. Godiya ga Allah kawai cikin shekarun nan 10 ya yi amfani da shi Pope Francis ya nuna wa duniya lallai akwai hanyar rayuwa na salama, na ƙauna, na soyayya, na rungumar juna. So muna godiya ga Allah domin wannan baiwar shi Pope da Afirka gaba ɗaya. So muna masa matuƙar godiya.
Archbishop Ignatius Kaigama, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu muka tattauna da kai.